To shugaban kasa Muhammadu Buhari shi ɓangaren kansa zai kashe kimanin naira miliyan 98,300 wurin siyan abinci da kuma kayan abincinsa, yayin da shi kuma Osinbajo za a kashe masa naira miliyan 50,880 a wurin siyan kayan abincinsa. Sannan banda wannan kuɗaɗen, sannan an sake ware kuɗi kimanin naira miliyan 43,919 wurin siyan ɗan abin tsotse-tsotse da tande-tande na fada su shugaban kasa da mataimakin nasa.
Da su ruwa.
Da ruwa da sauran irin wannan abubuwa. Malam Anas, irin wannan ɗumbin kuɗaɗe aka ji ana cewa ana warewa, tunda shi shugaban kasan zai a cikin wannan kuɗin zai kashe kimanin naira miliyan 25,652, mataimakinsa kuma za a kashe masa naira miliyan 18,266 wurin siyan ruwa da lemo da kayan tantan da sauransu. Sannan kuma an sake ware kuɗi ko da irin a ce kamar irin na zama ko allowances, sitting allowances da waye, tsakanin shugaban ƙasa da mataimakin za su kashe kimanin naira miliyan 184,438, shine abin da aka sake warewa. Sannan an sake ware kuɗi kimanin naira miliyan 478,313, shi kuma na cikin hada-hadar cikin fadar ta shugaban ƙasa ne, shi ma kuɗi a ɗaya ne irin wannan na allowance. Sannan Malam Anas, shin akwai wani abu da ya bani mamaki? An ware fadar shugaban ƙasa za ta lashe kuɗi kimanin naira biliyan 4 da dubu 62 wanda aka ware shi domin a gyare-gyare na sauran irin na'urori na gidan, abubuwan da wutar lantarki da irin wannan abubuwan, su za a kashe wa'annan kuɗaɗe. Sannan kuma an ware naira miliyan 526 da 34, shi kuma an ware ne domin a caccanza wasu motoci, a canza musu tayoyi, safaya fad irin fada na cikin fada shugaban kasa wanda yake amfani da su. Sannan an ware naira miliyan 91,681 wurin sayan taya irin wacce harsashi baya hudawa domin amfanin motocin da shugaban kasa yake amfani da su. Sannan kuma an sake ware kuɗi limanin naira miliyan 32,196, shi kuma saboda siyan mai da irin juye na bakin mai na general service na wa'annan motocin. Sannan an ware naira miliyan 32,500 domin ƙawata ko sake gyare-gyaren abin da ya shafi irin gandun daji na cikin fada ta shugaban ƙasa. Sannan an sake ware naira miliyan 45 shi kuma domin a irin ɗaya su ma dai cikin dangin abin da ya shafi wa'annan abubuwa ne. Malam Anas, ga irin wa'annan ɗumbin kuɗaɗe da ake ta cewa ana wawwarewa don jin daɗin su, amma abin da ya shafi talaka kuma an rage. Ya ka kalli wannan?
Shi yasa nake gaya maka cewa kasafin kuɗin Najeriya, gaskiyan magana, yaudara ne. A duk inda ka kasafin kuɗi a Najeriya, akasarinsa kasafin kuɗi ne wanda yake karan mutane kalilan, ba masu yawa ba. Kuma idan baka cikin harkokin gwamnatin, lalle lalle wannan kasafin kuɗin ba wani amfanin ƙasa yake da kyau ba. A Malam Abdulkadir, yanzu ka duba wa'annan abubuwan da aka lissafo su a cikin kasafin kuɗi, abu ne wanda ba wai zai je ga kan talaka direct ba, zai je kan su masu mulki ne direct. Harkokin moruwar rayuwansu ne, da motocinsu, da yadda za su yi maintaining motoci, da yadda za su yi maintaining ruwan shan su, da drinks ɗinsu, da abincinsu, da duk abin da ka sani yake gudanar da harkoki. Akwai dabbobi a cikin villa din, akwai zoo a cikin villa. Me ake su kansu zoo din an ware musu kuɗaɗe wanda ake ciyar da su abinci, ake lura da su. Yanzu ka rage kuɗin social investment da kashi 90, ka rage kuɗin ilimi da kashi 18.21, ka rage kuɗin lafiya da kashi 10. To Malam Abdulkadir, an je an rarrage wayannan kuɗaɗen, an je an kakkara wasu kuɗaɗe a wasu ɓangaren da ba shine zai amfani al'umma talaka direct ba. Kuma shi shugaban kasa kullum ya fito yakan ce maganan al'umma, al'umma, al'umma. To amma yawanci kasafin kuɗin ba mu ga abun da kasafin kuɗin yau aka ware wa al'umman wanda zai je kai tsaye ga al'umman ba. In kan baka manta ba, Malam Abdulkadir, babban number one ma tukuna, tsaro tana da matsala a wurin kasafin kuɗi. Kana sane da haka? Ba a ware wa tsaro. Yanzu 'yan sanda, kasafin kuɗin 2018, kwata-kwata abun da aka ba hukumar 'yan sanda, Malam Abdulkadir, wallahi bai kai kashi 20 da wani abu ba. Kwata-kwata a cikin kashi 100 da suka yi kasafin kuɗin su suke so a samar musu abubuwan da suke buƙata a cikin gida na kare 'yan ƙasa da dukiya da rayuka da komai. Abun da suka samu ya shiga musu a kasafin kuɗi 2018, Nigerian Police Force, kwata-kwata a biliyan 220, naira biliyan 20 aka ba su, ba su iya samu naira biliyan 200 ba. To wannan wani irin ƙasa ne?
Wannan kuɗaɗen su da suka ware kansu na jin daɗin su, su ma ana ce a'a, kashi kaza ne aka ware, watakila ba za a iya ware su ko a su kashi 100 cikin 100.
Ai wannan kuɗaɗe.
Su wannan recurrent expenditure ne, ba capital bane. 100% ake kashe shi, ba a rage kashi ɗaya. Da duk in ka ji an ce recurrent expenditure, to recurrent expenditure nan kuɗi ne na haraji da mu muke tarawa a cikin gida, kuma sai an tabbatar an bibiye shi. Yanzu duk abin da ka lissafa, abin da za a kashe, abinci, gidan zoo, ruwan sha, waye, mechanic, bulletproof tire da duk abin da ka sani, duk wannan kayan baya samun gibi na kashi ɗaya, sai an cimma burinsu gaba ɗaya. Amma babban matsala abin da ya shafi talaka, wutar lantarki, ruwan sha, asibiti, lafiya, duk abin da ka sani.
Sai abin da shafi talaka ne kenan. Shine za a ce ba za a cimma ba.
Yanzu ba gashi na an ce maka an ware wa ilimi, ka duba duk girman ilimi, kalli ilimi fa, an ware mata naira biliyan 48. Amma ka duba Niger Delta, Niger Delta an ware mata kuɗi da ya rubanya kuɗin ilimin Najeriya, ya rubanya sau biyu, an ware musu biliyan 88. Ilimin Najeriya duk girmansa gaba ɗaya, kana sanar da cewa gwamnatin tarayya tana da senior secondary school a Najeriya guda 104, ko baka sani ba? Unity school a Najeriya tana da jami'o'i, tana da colleges, tana da polytechnic, ga research institute, wai duk ka ware naira biliyan 44. To yanzu wannan kuɗi ka ware wa National Assembly biliyan 125, ka ware wa Justice Judiciary naira biliyan 111, ilimi ka ba su 48. Kaga ba mu shirya wa ilimi ba. Kaga dole ne talauci yayi yawa, dole mu dinga yaye ɗalibai da ba su san komai ba, dole ya zama ɗalibai za su dinga fitowa a manyan makarantu kansu empty, ba za su iya converting abin da suka iya koya ya azurta su, ya sa su su dogara da kansu ba. Wannan ɗaya daga cikin abin da ya sa yanzu in ka je Ghana, ka je irin su South Africa, ka je Kenya, ka je Ethiopia, ka je Rwanda, ka je Namibia, ka je Botswana, duk waɗannan ƙasashen suna kasafin kuɗi a harkar ilimi, kuɗi mai yawa wanda ɗalibi ake tabbatar an mai da shi ya zama dogaro da kansa. Amma ilimin Najeriya na gaba da secondary school, yawanci ba gwamnati ba ta supporting ɗin waɗannan makarantu. Ba wai bamu da malamai ba, akwai malamai. Babban matsalan shine wannan ɗakin da za a sa kayan na'urori da za a koya yara sama da dogaro da kansa da kansu, gwamnati ba ta inganta shi. Kaga yanzu ragewa ta yi da kashi 18.21.
Amma ta ƙara wa bukatunsu nasu na kansu.
Bukatunsu duka an ƙara, ba abun da ba a ƙara ba, duka an ƙara bukatunsu, amma harka da zai shafi talaka kai tsaye, shi kuma wannan ɗin ya samu gibi. To kaga
To Malam Anas, me kafin mu je gaba mu ta gaba, me kake tunani a matsayinka na masanin tattalin arziki ya jawo gwamnati ta rage abin da ya shafi talaka kai tsaye, aka rage masa kuɗi, amma su bukatunsu na jin daɗin su da walwalarsu da abincinsu da na jin daɗin su aka ƙara masa?
Saboda waɗanda suka je suka shirya wannan jadawali na kasafin kuɗi na Najeriya mutane ne ba masu kishin ƙasa ba. Mutane kasan shugaban ƙasa ba shi yake ba.
To amma me yasa yayi da tunda ya karanta?
Yawwa, to da ya kamata da yana da masana na tattalin arziki a kusa da shi yadda ya kamata, tunda kaga sai da ya kai kasafin kuɗinsa, sannan jiya ya zo ya naɗa su waɗannan masanan tattalin arziki, ya ƙaddamar da su a masu bashi shawara. Na tabbatar maka wallahi babu maganan wani abu ko kawalci ko wani abun nan. Da a ce suna cikin lokacin kafin a kai wannan kasafin kuɗin, ina tabbatar maka za su ba da shawara wannan kasafin kuɗi bai yi ba, domin duk wani masan tattalin arziki ya kalli kasafin kuɗin nan, ya ɗauki bairo da paper da calculator ya ajiye akan tebur, ya yi ɗaya ɗaya da kasafin kuɗin, wannan kasafin kuɗin ba abin da zai wa 'yan Najeriya. Kada ma 'yan Najeriya su sa hankali A wallahi tallahi ba kasafin kuɗin talaka bane.
Ba na talaka ba.
Kada ma mu sa kai wai tunanin wai za a yanzu ka nawa aka ware wuta, nawa aka ware wuta, nawa aka ware wa manyan hanyoyi da gadaje. Tukunna hanyoyin da suke da gadajen a arewa suke ne? Ai ba arewa ake yin ayyukan ba. Yanzu an je an ware wa ministrin Fashola biliyan 260 da wani abu, kuma sun yi concentrating aikin yawanci a Southwest ne. A Southwest suke ayyuka, sannan ayyuka yana bulla South South. Mu sun manta da mu. Ka gaya mu wani hanya yanzu ƙwaya ɗaya, babban hanya dual carriage da ake gina ta a North East gaba ɗaya ko North Central, ka zo ka gaya mu wani guda ɗaya. Babu. Mun zaga mun gani, babu. Sai su fito su.